Fellowship yana da ɗan faɗi da yawa, kuma ina ga ya kamata in ɗan ƙara yin sharhi sosai akan fellowship, domin fellowship yana da girma. Daga cikin damammaki da ake iya samu na fellowship, ana iya samun fellowship na matasa waɗanda kamar suke so su zama jagorori na abin da ya shafi siyasa ko kasuwanci ko kuma kamar shugabanci yanzu na abin da ya shafi kimiyya da fasaha da yake ƙara cigaba a duniya, yake bunƙasa. Akwai kuma fellowship da ake samu na mutane waɗanda kamar suke aikin gwamnati kuma suke so su ƙara ƙarfafa ƙoƙarin su na kawo sauyi da sauƙi a rayuwar jama'an da suke yi wa aiki a gwamnati. Wani lokacin kuma fellowship na iya zamowa abu ne wanda ake yin sa domin kamar dai sauran, fellowship na iya zama abu wanda ake yi ake mai da hankali wajen yaya za a yi a gina ko kuma a taimaki wanda aka ba wa fellowship ɗin. Misali, a mafi yanayi na tsauri, ana iya bada fellowship wa mutane waɗanda suka yi aikin gwamnati a gida, a ƙasashe masu tasowa, waɗanda kamar sun yi abubuwa wanda ya kawo sauyi sosai, amma kuma sanadiyyan haka an samu matsala da su sau da dama, ta yanda kamar ana neman rayuwarsu ko kuma ana neman a ci mutuncinsu ko wani abu makamancin wannan. To akan samu hukumomi a duniya, walau jami'o'i ko kuma wasu cibiyoyi na bincike, wanda za su kira su su zo su ɗan ƙara yin nazari, walau su rubuta tarihin rayuwarsu ko tarihin yadda suka gudanar da aiki, ko kuma su ɗan yi koyarwa wani abu, ko kuma su rinƙa tattaunawa kan yanayin da abubuwa suka kasance yayin da suke yin aikin gwamnati. Daga nan kuma sai a rinƙa biyan su wani ɗan kuɗi wanda zai ɗan riƙe su kuma ya ɗan samu ya kafa su, domin an san mutane wanda suka yi ƙoƙari, mai yiwuwa sun nuna tawali'u ko kuɗi ba su ɗauka ba. Don haka in aka ba su wannan fellowship ɗin, zai ba su daman su ɗan samu ɗan abin da za su sa a baka. To fellowship yana iya ɗaukan wa'innan matakan.